Masu kallo da saurare, a kamar yadda kuka gani a daidai wannan lokacin muna babban titin Nnamdi Azikiwe, titin da ya kewaye wato cikin garin Kaduna, kuma titi ne da ta haɗa manya-manyan wato jihohin Najeriya. Idan kuna bibiye da mu cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoton yadda wato halin da al'umman da ke yawan yawo a wannan titin suke ciki na haɗari da kuma rasa rayuka a sakamakon lalacewan wannan titi. Ko a safiyar Litinin ɗinnan da ta gabata, al'umman Kurmin Mashin waye gari inda wata babban mota ta danne wata ƙaramin mota har an samu asarar rayuka. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun sake garzayawa wannan titi domin jin ta bakin al'umman wannan yanki, musamman game da halin da suke ciki.
Sunana Rabiu. A hanyar nan a yanzu a halin da ake ciki tana ɗaukar rayukan al'umma. Saboda a cikin satin nan daga ranar Juma'a zuwa jiya an rasa rayuka guda uku a hanyar nan. Kuma duk sanadiyan lalacewan hanyar ne ya kawo haka, wanda dai kowane ɗan adam da hanyar da Allah ya zai tafi, amma sai an samu sila. Na waye gari jiya na bo zan wuce a wannan hanya, naga crane tana ɗaga wannan open body. Abin ya matuƙar tada min da hankali, saboda duk mutum mai hankali mai tunani yanda ya ga wannan moto, wannan babban moto ta faɗa a kanta, to wallahi in dai kana da tunani kana da hankali sai ka tausaya mutumin da yake cikin shi, saboda motar ta riga Golf ce, Golf 3, amma ya riga ya shafe ta, ta zauna kamar ba a taɓa yin moto a gurin ba. Kuma sanadiyar lalacewa yin Wannan gawayin kaf a cikin motan yake, kuma ya danna wannan motan, kuma ita motan bayan an ta gawayin ya danna motan, ita ma bodin ya bi bayan gawayin ya ƙara danne wannan moto.
Wannan gawayin a cikin motan yake?
Sai da aka kawo crane aka ɗaga, sannan har aka Ubangiji Allah ya sa wannan dai shi bawan Allah ya riga tafi, sannan aka iya ciro motan, aka iya cire ma abin da za a iya cirewa gurin.
Sunana Inusa Halilu. Insha Allah ni ne direban ta.
To me ke faruwa?
Muna fama da matsalar rashin hanya a cikin garin Kaduna nan. Saboda rashin hanya ne yasa yanzu ma haka ga mota na ga ta nan giya ya samu matsala saboda yawan gargadan da ake fama, ga kaya a mota, ga rashin kyan hanya. Kuma gashi an bi cikin gari ba a bari a bi cikin gari nan kuma ba a gyara ba. Zan je Lagos ne. So daga gari mai nisa na taso, amma kuma haga tun jiya muke nan wajen, ya kamata a ce yanzu tafiyan mu ta yi nisa, amma yanzu saboda rashin kyan hanya gashi yanzu ana ta fama da gyara. Can gaban can za ka ga motoci har faɗi suke yi saboda rashin kyan hanya. Mota haka nan tana tafiya za ka ga ita kaɗai ta faɗi saboda rashin kyan hanya. Kuma garin cikin gari bai kamata a ce hanyar nan ya zama haka ba, tunda ko daji ne muke ba a barin hanya lalace haka. Kiran mu ga gwamnati dan Allah ta wayo mu a gyara mana hanya, saboda duk inda ba hanya kaga ba a samun ci gaba. Saboda dole komai a rayuwa dole sai da hanya za a ci gaba.
To akar makallahu, na ga kamar tayan mashin ɗinka kamar tayi faci ne, me ke faruwa ne?
Ba faci ne ba, ina cikin tafiya na sai na faɗa rami.
Sai ka faɗa rami.
Da na faɗa rami sai mashin ɗin na yi losing abu, na yi losing control ɗin sai ya mutu. Inda hanya ya riga ya kwana biyu yana nema a ɗan gyara shi.
To kenan wannan hanya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata muku ababen hawan ku?
Sosai mana, daga nan za mu je Lagos Garage ya kamata da minti 5 inda hanya na da kyau ko minti 10, amma yanzu ya taking that time almost 30 to 40 minutes da zai na hanya abu ɗaya.
Sunana Musa Adamu. Kai, gaskiya muna cikin halin ha'ula'i. Gaskiya akwai matsaloli da yawa. Da kaga hanyar shekaran jiya ne ko jiya ne ma wani ya mutu a wurin nan. A nan wurin Mashikala, wannan hotel ɗin nan. Yana gefe kawai trailer kawai sai ta kwance ta faɗa kan saboda hanyar babu kyau.
Ko shine wannan gawayin da nake gani kusa da kai?
Wannan ma daban ne kuma. Wannan ma daban. Ai hatsari daban.
Shi ma wannan an ce an yi asarar rayuka.
Ai asarar rayuka wannan shi ma. Yanzu idan ka bi titin nan yanzu motoci da suka kife a titin nan suna da yawa. Gaskiya abubuwan abun ya yawa gaskiya. Gaskiya an ce an ba da gyaran titi kusan wata nawa kenan, wannan shekaran a ce wannan, wannan shekaran a ce labarai daban-daban.
Sunana Mujtafa Isa. Wallahi mota na yayi faci cikin wannan gwazazzaban ramukan nan, duba da yadda hanyoyin ya lalace. Muna buƙatar gwamnati da waɗanda suke da hannu a cikin gyaran wannan guri da su taimaka, su agaza, su taimake mu a gyara wannan guri. Kana ganin motoci sai dai da babban mota, ƙaramin mota, mai mashin ma wannan in zai wuce sai dai in dai kana so ka tsira da motar ka lafiya, kai ma ka tsira da lafiyar ka, sai dai ka bi one way. To kuma bin one way din ba ƙaramin haɗari ba ne. Nan kwana 3 zuwa 4 da suka wuce a nan Ɗanmani akwai mota wanda ya bi one way da mashin, wala haka motar nan ta take shi a nan take ya mutu. Yanzu a nan wajajen before after Kurmashi Junction akwai motar da ta ɗauko gawayi ta danna wani bawan Allah da har ya rasa ransa.
To da Allah muna kira ga wannan Dangote, da Allah an ce mana shi aka ba wannan gyaran wannan hanya, motocin shi ne mafi yawanci suke wucewa gurin nan, shi ma motocin shi suna lalacewa a gurin nan.
To da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an daƙile asarar rayuka da dukiyoyi a wannan hanyar za su yi mai yiwuwa a zo a gyara wannan titi domin kawo ƙarshen wannan matsalan. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.